Zaben sabbin shugabannin da za su ja ragamar jam'iyyar ta APC a matakin ƙananan hukumomi da ma jami'an da za su wakilci ƙananan hukumomin a babban zaɓen jam'iyyar na ƙasa da ke tafe ya dai gudana a cikin kwanciyar hankali da lumana a kusan dukkanin ƙananan hukumi 14 na wannan jiha. Gwamna Bello Muhammad tare da rakiyar gwamnan farar hula na farko a jihar nan, Alhaji Ahmad Sani Yarima, da sauran wasu manyan jigajigan jam'iyyar a wannan jiha, ya dai shaidi yadda zaɓen ya gudana a helikwatar ƙaramar hukumar sa ta Maradun. Gwamnan, wanda ya bayyana gamsuwa kan yadda 'ya'yan jam'iyyar suka ba da haɗin kai ga samun nasarar gudanar da zaɓen cikin lumana, ya yi kira ga ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar a jihar nan da su fifita maslahar jam'iyyar akan buƙatun ƙashin kansu, su yi aiki tare don ciyar da jihar Zamfara gaba.
Sannan ina ƙara kira gare ku da cewa kun san matsalar mu ta rashin tsaro. Duk wani abu da za ku yi da addu'ar da za ku yi, to ku jinginta ta ga harkar rashin tsaro na Allah ba mu tabbataccen tsaro a wannan jiha.
Shugaban kwamitin da sakatariyar jam'iyyar APC ta ƙasa ta turo don gudanar da zaɓen a jihar nan, Alhaji Kabir Ibrahim Masari, ya ce an bi dukkanin ƙa'idojin da kundin tsarin jam'iyyar ya gindaya wajen gudanar da zaɓen a dukkanin ƙananan hukumi 14 na wannan jiha.
Na farko dai sai ka rantse da Ƙur'ani, sannan za ka cika shugaban jam'iyyar APC. An zaɓe ka, idan an gama, wanda Allah zai ba shugabanci a mataki na jiha, in an gama za a je a rantsar da su Abuja, su ma za su zo su rantsar da ku.
Zaben shugabannin jam'iyyar ta APC a ƙaramar hukumar Maradun dai ya gudana ta hanyar sasanci, inda wakilai daga dukkanin mazaɓun yankin suka amince da Alhaji Yakubu Gado a matsayin sabon shugaba tare da sauran 'yan majalisarsa. Jamilu Ibrahim Gusau,